Muna roƙon Allah ya kawo mana gudunmawa na agaji. Idan Allah ya sa an taimaka cikin shugabanninmu adilai sun duba sun ga ya kamata su kawo muna agaji na motoci, saboda bamu da muna da ƙarancin motoci na gudunmuwa na sojojin ga, muna da karanci na abin ga na mobobin ga. An zo da wani ma lokaci suke dan taimaka mana ga hanyar, muna da sauƙi. An zo an kashe mana mobobi su bakwai, an kona motar nan. Tun daga sannan muka shiga ƙalubale na hanyar nan. Sannan kuma kaga wannan hanya duk Zamfara, ba ma Zamfara ba, Najeriya ga baki ɗaya in ka auna babu ƙasa arzikin noma wanda ake samun abinci ana hita da shi Nijar, Jibiya, Illela, Sokoto, Kebbi, har Abuja, har Lagos, kowa ya sani Magami ake zuwa ana shiga ana ɗaukar tirelolin dawa ne, masara ce, wake suya ne, gero ne, ana ɗauka ana hita da su. To amma shekarar bana su kansu su zanna da 'yan kasuwa su tattauna su gani sun samu damar shigowa su ɗibi wannan kayan ma su te su saida ko a kai wasu ci abinci, babu kayan abincin ba. Sannan ga sai su ɗauko su zo su saye ma su ɗauka su zo za su fita, a riƙe mota a jata a shiga daji, a shiga dajin Kungurmi, abin da ya zagaye wajen Bakin Duci, a sauke kayan, a riƙe kantar mai kantar na sai ya biya kuɗin fansa na kidnapping da aka yi, sannan a sako mai mota ta wannan wake su da masara da dawa sun riƙe su, kuma sai an biya kuɗi an so wannan motar. To saboda haka ne kawai muka shiga aiki, muna roƙon gwamnati idan akwai halin duba muna a taimaka mu samu ɗaukin agaji na tsaro na ma'aikata da motoci tsakanin Magami zuwa Tofa, mu samu kogar biya ai muna har mu samu damar da zamu. Kun ga hanyar Dan Sadau ma ita ma ta yi ta mutu. Ƙarshe ta kai yanzu barayi suke tsare da hanyar nan. Su direba zai ja ya bi hanya su tare shi su caje a ba su wani abu sannan a wuce a gidan Sadau. In ka dawo kuma haka za ka tsaya a caje ka, ka ba da abin da gare ka sannan ka wuce. Amma duk da wannan kaga su sun fi mu dama dama bisa ga mu da muke zuwa a tare a buɗe muna wuta a halbe fasinjan a cikin, kuma direba a samu za a halbe shi in Allah mai maita ya tsira da majinyacin da ɗauka fasinjan nan. To kan haka ne muna roƙon gwamnati don Allah ta duba, idan Allah ya sa akwai hali a taimako mana da motoci da ma'aikata wanda za su taimaka mana ga hanyar ga don mu samu zaman lafiya gare ta. Wassalamu, alhamdulillah.